بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya, wannan marece na Litinin 17 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 4 April miladiya shekara ta 2022. A jiya da ikon Allah mun fara karatu a farkon Suratun Nur. Mun je ayoyin farko da suke tattare da hukunci a wannan sura mai albarka ta Suratun Nur. Sannan kuma mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da bulale waɗanda suka aikata alfasha. Muka ji cewa wannan hukunci yana akan waɗanda ba su taɓa aure ba, amma wanda ya taɓa aure jefe shi za a yi. Mun yi karatu har zuwa a aya ta 3. Yau kuma da ikon Allah Maɗaukakin sarki za mu tashi a aya ta 4 a cikin wannan sura mai albarka. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Wallazina yarmuna almuhsanat, wa'annan da suka jifar almuhsanati, katangaggun mata, tsararrun mata, waɗanda suka tsare kansu daga aiki na alfasha, su ne mace saliha wadda ta kiyaye dokokin Allah. Almuhsana ko almuhsin a yare na Alƙur'ani a lafuzza daban ya zo da ma'anoni daban-daban. Ya zo da ma'anar almuhsin wanda ya yi aure, amma a nan yana nuhin katangaggun mata waɗanda ba su aikata alfasha. Allah ce to wanda ya zama yake jifar waɗannan irin waɗannan matan da alfasha, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum, bai zo da shuhada ba, Guda huɗu, shaidannu guda huɗu, me hukuncin shi? Allah ce fajliduhum 80 jalda, ku yi musu bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, sannan kada ku ko kusa daga nan kada ku sake karɓar shaidunsu har abada. Wa ula'ika humul fasiqun, waɗanda suke aikata wannan su wa mutane ƙazafi ba tare da sun zo da shaidannu ba, Allah ya ce har abada sun zama fasikai. Nan a wannan aya sai muka fahimci ashe wanda ya jefi wani ko wata da cewa ya yi zina, ya yi ma mutum ƙazafi. Dama ƙazafi a musulunci abu biyu ne, ko dai ƙazafi mutum ya wa mutum ƙazafi ya ce ya yi zina, ko ya jefe shi da cewa ɗan zina ne. To ga ƙa'ida ta musulunci shi ake ce ma ƙazafi, ƙazafi wanda za a wa irin wannan haddi. Amma in ba haka ba, in ba jifa mutum kai da zina ba, ko da cewa ɗan zina ne, to idan ka jefe shi da wani abu ga musulunci za a ɗauka shi kayan mashi ƙarya. Mun gane? Linguistically, ƙazafi shine ka jefi mutum da abin da ba gaskiya ba ne. Amma ba a ɗauka ƙazafi wanda yake da haddi a shari'a sai in ka jefe shi da ɗayan abu biyu. Ko dai ka jefe shi ko ka jefe ta da cewa ta yi zina, ko kuma ka jefe ta da cewa ‘yar zina ce ko shi ɗan zina ne. To a wannan Allah ya ce za a yi musu bulala 80 in har ba su zo da shaidannu huɗu ba. Shaidannu huɗu kamayya shi ne waɗanda suke ga musulunci sun isa su yi shaidu, wanda ba fasiki ba, ya zama musulmi ne, baligi ne, mai hankali ne, sannan ba fasiki ba. Mun ji wannan ko? Sannan kuma ya kasance namiji. Wa'annan sharuɗan sai sun cika, sannan za a iya yadda da cewa wannan shaidu ne. Don haka idan mutum ya ga mace ta yi a zina, wa'annan shaidannun kafin a zartan mata da hukunci sai an samu wa'annan irin mutane guda huɗu, ɗaiɗai har guda huɗu. Kuma idan suka zo za su ce sun ganta ko sun gaishi yana zina turmi ta ɓarya. Mun fahimci hikayat? Kamar maci cikin tandun kwalli, haka ake cewa. Lallai sai ya gan, sannan kuma wanda zai ba da shaidun, kuna jin wannan shaidun guda huɗu? Bayan ya kowane sai ya ce ya rantse da Allah ya gansu turmi ta ɓarya, sannan ya faɗi lokaci, ya ce bayan sallah azahar misali, kun ji na biyu? Sannan bayan sallah azahar a wuri kaza. Amma da zai zo ɗaya daga cikinsu ya ce wallahi ya rantse da Allah ya gansu turmi ta ɓarya, dukkansu guda uku su shaida haka, sannan a unguwa kaza, a lokaci kaza. Sai na huɗu ya zo ya ce shi dai ko da ya zo bai gansu turmi ta ɓarya ba, ya gane shi ya tashi yana gyara wandon shi. To duk guda huɗu ɗin nan gaba ɗaya sai an bulale su, saboda ba su kai huɗu ba, sai sun kai huɗu, ko da uku suka shaida, ɗaya ya ce shi dai bai gani ba, amma dai ya me ya ko da ya zo ya gane shi tsaye yana gyaran wandon shi. Ai kun ga yana gyaran wandon shi iyaka alama ce ta cewa mai aukuwa ta auku, kuma ga uku ɗin nan sun tabbata. To dukkan wa'annan guda uku gaba ɗaya sai a musu bulala. Haka guda da uku ɗin za su tabbata cewa sun ga yana zina, sai na huɗu ya zo yana zina a unguwa kaza, sai na huɗu ɗin ya ce a'a, a unguwa kaza ne. Shi ma duka shaida su a nan bata cika ba.
Kun ji na biyu? Na uku, da su uku za su tabbata, sai ya zama na huɗu da aka kawo bai balaga ba, yaro ne. An kawo uku baligai ne, masu hankali ne, musulmi ne, mutanen kirki ne. Sai na huɗu ko da aka kawo kash, yaro ne ɗan shekara 9. Ɗan shekara 9 bai kai ya yi shaidu ba. Ko kuma na huɗu ɗin mahaukaci ne, ko na huɗu ɗin a kafuri ne, ko na huɗu ɗin fasiki ne. Kun san fasiki? Wanda bai halatta ya yi shaidu ba, kamar da ayan ta tabbata muna, shine wanda yake ƙarya, wanda yake cin amana, wanda yake shan giya, mazinaci, duka ba su cikin waɗanda za a sa shaidannu. Don haka ko da ka kawo shaidannu, ƙila cikinsu akwai mazinaci, ba a yadda da shi da shi. Cikinsu akwai mashayi giya, fasiki ne, ba a yadda da shi da shi. Cikinsu akwai ɗan caca, ba a yadda da shi da shi. Don haka dole wanda za a tabbatar da shaidannun nan guda huɗu, dole sai sun cika waɗannan siffofi: ya kasance baligi, ya kasance mai hankali, ya kasance ba fasiki ba, mutumin kirki. Sannan su kasance shaidar su ta yi daidai wa daida, kowanensu ya rantsi ya gan shi a unguwa kaza, a gida kaza, a lokaci kaza suna aikata alfasha. To idan suka rantse, za a ba su rantsuwa su ma. Idan suka rantse, to wannan wanda aka wa shaida ɗin nan, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna can ya za a yi: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To nan kan sun cika, as far as Islam is concerned, sun cincinci me zama mazinata, sai a yi musu bulala. A nan jama'a, idan kuka duba a wa'annan shaidannun, an tabbatar da a tarihin musulunci ba a taɓa samu ba. Ba a taɓa samu ba aka samu shaidannu huɗu, kowanensu ya zo shaida. Wannan shi ya nuna wuyata ta wannan al'amarin. Ba a taɓa samu a tarihin musulunci ba. Duk wanda ake ji an jefe su a tarihin musulunci, ba ta hanyar shaidu aka tabbatar da hukuncinsu ba. Ko dai ya zama mutum shi da kanshi tsakanin shi da Allah, kamar da muka ji kissar Gamidiya, shi da kanshi tsoron Allah ya kama shi, ya zo wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko wajen alkali, ya ce a yi min haddi, ya yi zina. To shi kuma kun ga idan mutum ya tabbatar ma kai ne, ana cewa al-iqraru sayyidu shuhud, confessing is the master of evidence. In kai confessing, ka tabbatar ma kanka ce kayi, to wannan a wannan kai ka tabbatar ma kanka, ba a cewa to aka kawo shaidu huɗu. A mutum yana tabbatar ma kan shi, yawa kan shi ƙarya, ya halaka kan shi? Ba wanda zai yi haka. To don haka a tarihin musulunci ba a taɓa samun shaidannu huɗu ɗin nan sun kammala ba. Ba a taɓa samu ba, sai dai mutum ya yi confessing da kanshi, ko kuma na biyu a samu wadda ba ta taɓa yin aure ba, wadda ba ta da miji, tana da ɗa. Muna ji ko jama'a ko? Wadda ba ta taɓa aure ba, tana da me? Tana da ɗa. Yanzu mace ce kawai aka gani da ciki ɗago-ɗago, kuma ba ta taɓa aure ba. To nan kun ga wannan ciki ya tabbatar da zina ta yi. Don haka a taƙaice jama'a, ana samun hukunci na zina ta hanyoyi nawa? Ta hanyoyi uku. Ko dai kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa nan, a samu shaidannu guda huɗu, musulmi masu hankali, baligai, waɗanda ba fasikai ba, wanda muka ce ba a taɓa samu ba. Muna ji? Na biyu, ko kuma a samu wadda ba ta da aure ta yi zina da ciki. Na uku, ko kuma mutum da kanshi, raɗin kanshi, ya zo ya ce me? Ya ce ya yi zina. To yanzu jama'a mun ji shaidu huɗu. Yanzu mutum ne ya zo ya kawo shaidannu guda uku, shaidannun nan musulmi ne dukansu, Baligai ne dukkansu, ba su shan giya, ba su caca, ba su zina, mutanen kirki ne. Amma guda uku ya samu, sai a na huɗu sai ya kawo evidence na kyamara. Yanzu wannan kyamara da ake ke ɗoka, sai ya kawo video coverage. Ƙila da ya ga suna yi, sai ya samu mutane uku, ya ta neman mutum na huɗu bai samu ba, sai ya ta ya buɗe kawai kyamara ya ɗauke su, sai ya kai ma alƙali. Za a yadda da wannan? Huɗu ne kuma gashi kyamara, gashi bidiyo yana yi, gashi ana gani ga bidiyo. Me ra'ayinku? Eh? Za a yi hukunci saboda me? Wanda ya ce za a yi ya faɗi hujjar shi, wanda ya ce ba za a yi bai faɗi hujjar shi. Saboda me ba za a yi musu hukunci ba? Ga shaidannu guda huɗu, ga kyamara. Yanzu nan da muke karatu, idan aka aika maka bidiyon karatunmu, shikenan sai ka rantse da Allah ka ce wallahi kai baka yadda ba ni ba ne, dan bidiyo ne. Eh? Za a yi kace kai ko? To don haka wannan hujjar kace. To saboda me?
Saboda bayan an samu wancan shaidu guda uku, wannan na huɗun shi kuma ya zo da shi na farko, shi wanda ya zo nemo shaida shi zai iya zama shaida ne, sannan kuma ga kyamara da ya kawo.
Ta. Eh. Na'am. Ga to shi ya tafi akan cewa lalle za a yi hukunci in dai ga shaidu uku, ga evidence na kyamara. Akwai wanda yake against wannan, wanda yake ganin ba za a yi hukunci ba? Ya kuka yi shiru? Kuna shakku ne?
Ya yi daidai mana.
Eh?
Ya yi daidai mana.
Me ya daidai?
Guda uku nan
Eh.
sun ba da shaida cikakke.
Eh.
Wannan kuma wanda ya zo ya ɗauka, in dai shi mai amana ne ya zo ya ɗauka, kuma ba fasiki ba ne, ya yi.
Fasiki. A mu ba mu magana akan wani, yanzu uku ne da kyamara. Ka gane, ai wancan in ka ce hakan ba mu ma buƙatar kyamara. In ka ce ne
Malamin ya faɗa ya yi.
ta ya ce ya yi. Saboda me? Me hujjarka?
A bidiyo ma ana iya ɗauka na shekara ma a kawo.
Ana iya
Ɗauka na shekara nuna.
kamar ya na shekara.
Bidiyo a ɗauki yawan abin da ya yi
Ko yadda da abin da ya ce?
Malam bai yi ba.
Saboda mi?
Saboda ai shi kamar yadda Qur'ani ya lissafa mutum huɗu ne.
Eh.
Ai saboda ƙarfin yin wannan shi yasa ma aka ɗauki shaidu guda huɗu.
Eh.
Kowanne sai ya gani da idonsa. Kuma shi bidiyo za a iya ɗaukan a ɗauko wannan, a ɗauko kan wannan, a sa wannan da zamanin harkar wannan yayi yawa ɗin nan za a iya canza.
Wannan ita ce magana tsakanin da Allah. Bidiyo ana iya manipulating ɗin shi. Yanzu bidiyo irin yadda aka samu technology ya ci gaba, yanzu ana iya shirya wani abu bai taɓa faruwa ba, babu alamun shi, a zo a yi manipulating ɗin shi a ce an yi. Duk wanda ke bin harkar media ya san ana iya wannan. Kuma yanzu dama da yake da wahala, yanzu da sauƙi, yaro ɗan shekara 10 sai ya ma manipulating ɗin bidiyo. Ko wani ya yi a sa huskar wani abin da a ce shi ya yi, da sauti da komai a canza. Don haka a musulunci ba a yadda da wani abu, wannan shaidun guda huɗu aka ce. Ko a common law namu na nan na Najeriya, electronic evidence is not admissible. Kun gane? Ba amfani da electronic evidence, an inda ake amfani da su as corroborative evidence. Kun gane corroborative evidence? Hujja wadda za ta ƙarfafar da wannan. Don ƙarfafa suwa kawai. Kun gane jama'a? Kamar yanzu shaidannu guda huɗu ne suka zo suka yi shaida. Cikin wannan shaidannu guda huɗu, kila wani ya zo, ya dama yana da bidiyon shi. Bayan an shaida, alƙali ya ce to kafin mu tabbatar da hujjarka, a shekarunka nawa? Eh, to shekara shi 30, lalle shekara 30 ka isa kai shaidu. Musulmi kake? Eh, musulmi. Shi ya sunanka? Sunan shi Alhaji Yusuf. Mun gane ko? A nemi tabbaci lalle bai fasadi, ba fasiki ba ne. To bayan duka an tabbatar, sai ce mai girma alkali, ina da ƙarin shaidu, ga bidiyo. Kun gane? Bidiyo zai zama Zai ƙarfafa, ba wai zai zama hujja mai zaman kanta ba. Sai an samu shaidu huɗu sannan alkali ya ce to a ƙara kawo, in akwai bidiyo a kawo. Kun gane jama'a? Ƙila an kawo shaidannu huɗu, shi dai wanda aka yi shaidu a kan shi still ya yi insisting ƙarya ake mashi, sai a kawo wannan. To don haka nan mun ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai duk wanda bai zo da shaidu huɗu ba, ka zargi mutum da zina baka zo da shaidu huɗu ba, Allah ya ce mi za a wa mutum? Fajliduhum na jalda. Za a wa wanda ya ce ya ga wane ya yi zina ko wance ta yi zina bulala 80, su ne bulolin ƙazafi. Can jiya me muka karanta? Bulolin zina 100 ga wanda bai taɓa aure ba. Saboda mi musulunci ya ɗauki wannan mataki mai tsaurara? Wannan mataka an ɗauke su tsaurara saboda in aka bar abu haka buɗe, mutum za su zo kawai suna jin haushin wani, kawai suna son su aika shi lahira, ƙila ya taɓa aure, kawai su ce to abin nan. To don haka sai an ɗauki matakai masu dama. Don me aka ce ba a ɗaukar fasiki shaida? Saboda wanda yake mai imani ba zai tsaya ya yi wa Allah ƙarya bai ce ya rantse da Allah ya gani shi yana zina. Don shi ne, amma inda fasiki ne fa, fasikai suna jin haushin wani, ƙila ya fi su kuɗi ko ya fi su wata dauɗar duniya, kawai za su ce kai bari mu je kotu kawai mu halaka shi, mu rantse mu ce ya yi abin. To ba a ɗauka shaida su sai mai imani. Nan Allah ce na farko za a yi musu bulala 80, sannan wala taqbalu lahum shahadatan abada, har abada. Kuna ji ko? Har abada. Daga nan duk wanda an kawa bulala 80 ɗin nan, daga nan ba a sake karɓar shaidar shi, ko da wani abu ya faru. Kun gane jama'a? Wani ya kawo shi a shaidu, sai a ce a ai an taɓa yi mashi bulala na ƙazafi, don haka yanzu ba shi da capacity na shi zama shaidu, saboda ya taɓa yin shaidun ƙarya. Yanzu abu nawa? Bulala 80, sannan kuma ba a sake karɓar shaida shi har abada. Wa ula'ika humul fasiqun. Sannan waɗanda suka aikata haka, abu na huɗu, daga nan ya zama fasiki. Kun gane jama'a ko? In mutum fasiki ne da yawa daga yanzu cikin iyaka dai za a ɗauka matsayin musulmi ne. Fasiki ba a sa shi limamin abin nan, limamin sallah. Ba a zuwa a gina masallaci a ce to yanzu mun sa abin nan, daga nan yanzu ba a sake sa shi limamin sallah. In za a ɗaura aure bai zama shaidu, bai zama wali dan fasiki ne. Kun gane ko jama'a ko? Duk wani abu wanda ya shafi al'amari na musulunci jama'a, fasiki ba a saka shi. Don haka jama'a, wannan al'amarin babba ne ga ƙa'ida ta musulunci. Don shi ne muka ce a tarihin musulunci ba a taɓa samun wannan ba. Ba a taɓa samun shaidannu huɗu sun zo sun rantse da Allah suka ce sun gani wane turmi ta ɓarya yana lalata da wance, ba a taɓa samu ba. Muka ce abu nawa kawai aka samu? Su ne waɗannan abubuwa guda biyu: ko dai mutum ya zo ya yi ya tabbatar ma kai ne ya yi, ko kuma a ga mace wadda ba ta da aure ta yi ciki, to wannan kai shi za a abin nan nasa. To na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Masha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Illal ladhina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allah ghafurur rahim. Sai fa waɗanda suka tuba, wanda ya tuba ba min ba'di zalika, bayan wannan, bayan an bulale shi, ba wai bayan in mutum ya mutane uku sun zo sun shaida aka ce ba a samu suka ce a to mun karaita kanmu mun tuban mu Allah, a'a, sai an musu bulala. Shine min ba'di zalika, bayan an yi musu bulala. In mutum ya yi ƙazafi fa, ko da ya zo ya abin nan guda uku ɗin nan, sai an yi musu bulala. Shine Allah ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan wannan, wa aslahu, suka gyara halayensu, suka zama mutanen kirki.
To nan kan fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai yawan rahama. Nan me ake nufi? Shi in sun ka tuba suka gyara halayensu, daga yanzu ba fasikai ba ne, ko kuma a'a ba fasikai ba ne kuma ana karɓar shaida su? Imamu Shafi'i da Shuraihul Qadi sun tafi akan cewa ko da mutum ya tuba, daga yanzu ba a sake ɗaukar shaida shi, wannan tuban shi tsakanin shi ne da Allah. Amma duk wanda yawa mutum ƙazafi har aka bulale shi, daga yanzu ba a sake ɗaukar shaida shi, ba a ba shi limamin juma'a, ba a sa shi wali na aure, ba ya zama wakili na wani abu wanda duk na musulunci ake kula da shi, ba a sa shi wakili, ba a ba shi shugabanci na musulunci. Muna ji jama'a ko? To don haka ashe jama'a, al'amari nawa mutane ƙazafi ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma sai kaga mutane kawai mace ta wuce ce ai wannan da ga mutanen banza ne kaza kaza. To mu duba abin da musulunci ya ɗauka. Duk wanda innal ladhi wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, Allah ya ce fajliduhum 80 jalda, ko musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada ku sake karɓar shaidunsu. Wa ula'ika humul fasiquna, sannan wa'annan har abada fasikai ne, illa alladhina tabu, sai wa'anda suka tuba, wa aslahu min ba'd zalika, bayan an yi wannan an yi musu bulala sannan suka gyara kansu, to fa inna Allaha ghafurur rahim, nan ka Allah mai yawan gafara ne mai rahama. Duk wanda ya tuba, duk bannar da mutum yayi, in ya tuba taubatan nasuha, Allah na karɓar tuban shi. Duk abin da mutum yayi, amma karɓar tuban mutum bai hana a yi mashi bulala. Kun san idan mutum kawa mutum ƙazafi, abu biyu ne, akwai hakkin Allah, akwai hakkin wanda kawa ƙazafi. Ko yanzu idan mutum ya kashe wani, akwai hakkin Allah, akwai hakkin wanda ka kashe, wanda su dangin wanda aka kashe su za su karɓo mashi ‘yancin shi. To yanzu mutum ne ya kashe wani, sai ya ce to sai dangin wancan suka ce sun abin nan sun yafi, to ai akwai hakkin Allah. Don haka sai an zartar da hukuncin Allah, dan shi ne sai ka yi kafara. Mun gane ko jama'a ko? To don haka in mutum ya tuba bai hana a mai bulala 80, saboda akwai hakkin Allah a ciki, wanda hukuma ita za ta kwato wannan haƙƙi. Don haka jama'a, wallahi yin ƙazafi ba ƙaramin abu ba ne. A ƙarƙashin wannan aya, jama'a muna ji ko? Ƙarƙashin wannan aya malamai suka tafi akan lokacin sahabbai, kun san hukuncin wanda ya sha giya. Can wanda ya sha giya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani hukunci tsayayye, za a yi mai Allah wadai, wasu su ɗauki takalmi su buge shi, wasu su buge shi ga hannu, a yi Allah wadai da shi. Shi ne lokacin Sayyidina Umar aka zartar da wannan hukunci cewa shin me ya kamata a tsaye da hukunci na wanda yawa wanda ya sha giya. Sai aka ce Sayyidina Ali ya kawo wannan, ya ce ai Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, ko musu bulala 80. Don haka wanda ya sha giya zai iya yin zage-zage, zai iya wa wani ƙazafi. Don haka yayi kama da wanda yana yawa mutane ƙazafi. Don haka aka yi kiyasi aka bashi hukuncin me? Aka bashi hukuncin ƙazafi. Don haka wanda ya sha giya yanzu aka kama shi, ko shi hukuncin giya ana tabbatar da shi ta wayannan hanyoyi. Hanya ta farko, mutum ya zo ya ce ya sha giya, a tabbatar da kuma da ya itirafin nan yana cikin hankalin shi lokacin da ya ce ya sha giya, ya zama kuma baligi, ya zama musulmi, ya zama mai hankali. Na biyu, in bai yi itirafi ba, a samu shaidannu su ma su zo su ce wallahi sun gani ya sha giya. Na uku, ko kuma a ji warinta ga bakin shi. Kun gane ko? To wannan ake zartar da. Don haka ko shi wanda ya sha giya za a yi mashi bulala nawa? Bulala 80. Allah ya tsare mu. Na'am.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع
Masha Allah, jama'a mu saurari wannan hukuncin, wannan aya da dalilin saukarta abin tausayi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Waɗanda suke jifan matansu da alfasha, sannan ba su da wasu shaidannu sai kansu, ba su da shaidannu ba. Allah ya gaya muna ba yanzu a ayar da ta gabata shaidu huɗu. To mutum ne yake zargin matar shi kuma bai da wani shaidu sai shi karan kanshi. To nan Allah ya ce abin da zai faru nan kan fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Nan kan rantsuwa zai yi. An ce dalilin saukar wannan aya akwai wani sahabi wanda ake ce ma a Hilal bin Umayya. Ya zo wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An ce wannan sahabi yana da tsananin kishi. Saboda tsananin kishin shi, shi idan mace ta taba aure bai aurenta. Sannan duk yadda mace ta yi mashi yana ƙoƙarin kada ya sake ta domin kan wani ya aure ta. Mutum ne mai tsananin kishi. Wata rana sai ya zo ya samu matar shi tare da wani. Ya zo ya rugo ya gaya ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulallah, idan mutum ya zo ya samu matar shi da wani, in ya kashe shi, shi ma a zo a yi mashi hukuncin kisa. Sannan kuma ina mutum zai iya haƙurin ga wani a kan matar shi ya yi haƙuri ya tafi wajen neman shaidannu guda huɗu, ya samu baligai waɗanda ba su ƙarya a waya. Ko ku san wanda ke ƙarya fasiki ne? In aka zo ga shari'a, mai ƙarya fasiki ne, wallahi ba a karɓar shaidun shi. Maƙaryaci fasiki ne. Kar ku ɗauka kawai wanda ya fasiki wanda ke shan giya. Ga ƙa'ida maƙaryaci fasiki ne. To yanzu mutum ya ce, ya Rasulallah, mutum bai iya wannan haƙuri. Ya ga iyalin shi tana fasadi, ya ruga waje ya tafi ya nemo nan masu sifofi ɗin nan, musulmi, baligi, mai hankali, wanda bai ƙarya, bai shan giya, bai caca, bai gulma. Ai, shi kayan ya dawo ɓanna ta gama aiki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma in mutum ya tafi neman wa'annan, in mutum kuma ya yi shiru, ya yi shiru akan ɓata. Shi ya ce ya rantse da Allah, ya Rasulallah, na ga wannan mata tana alfasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, ya ce, ya Hilal, ko ka kawo shaidannu huɗu ko lallai ‘yan bulale bayanka. Abin ya dami Hilal ibn Umayya, ya dami ‘yan uwan shi, ya dami Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hilal bin Umayya mutumin kirki ne, ya ce na san lalle Allah zai wanke ni. Sai ga wannan aya ta sauka. Wancan hukunci ya zama hukunci na kowa da kowa, amma yanzu wannan aya sai ta keɓance cewa idan mutum ne da shi tsakanin shi da matar shi, a nan babu buƙatar sai an kawo shaidannu guda huɗu. Kun gane? In ba matan mutum ba ce kawai mace ce sauran mata, sai mutum ya kawo shaidannu guda huɗu. Amma in matan mutum ce mutum yake zarginta da ta yi zina, ko yake zargin cewa ɗan nan cikin nan wallahi ba nashi ba ne, to za a yi abin da ake ce ma li'ani. Shi wannan li'ani tashin hankali ne. In aka yi li'ani har abada ko ita ɗaya ta yi saura a duniya baka mutum bai sake aurenta. Duk wanda ya li'ani da mace za a raba aure, ba ta gadon shi, ba ya gadonta. Sannan ɗan da aka yi li'ani wanda ya ce ba nashi ba ne, daga yanzu shi ma ɗan ba a sake ce mashi in sunan shi, kada in faɗi wani sunan wani haka, in sunan shi wane ba Ba a alakanta ɗan nan a ce ɗan wani. Sannan kuma wannan yaron shi kuma ba mai ce mai shege, duk wanda ya ce mai shege yana da dama ya kai shi kotu ya yi mai ƙazafi, a yi ma wannan wanda ya ce mai shege bulala 80. Iyaka yanzu sai a riƙa ce mashi in sunanta wance, a riƙa ce mai ɗan wance, amma ba ɗan wancan ba. To da ana zaune sai wannan aya ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kirawo Hilal, Allah ya cece shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mashi wannan aya. Waɗanda suke jifan matansu sannan ba su da shaidannu sai kansu kawai, to don haka za su yi rantsuwa huɗu. Ya ce ya rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, maganar zargin da yake mata na cewa ta yi zina gaskiya yake. Kun ji rantsuwa ɗaya ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da yake zarginta gaskiya yake. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da yake zarginta gaskiya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da yake zarginta da shi gaskiya ne. Kun ga rantsuwa huɗu ko? Sai Allah ya ce mi wal khamisatu. Wal khamisatu anna.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Masha Allah, kun ji ya rantsuwa huɗu can baya ko? Wal khamisatu, rantsuwa ta biyar da zai yi, ya ce anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Yana roƙon la'ana Allah ta tabbata a gare shi in abin da yake zarginta a kan shi ƙarya ne. Sai a ce to daga yanzu koma gefe. Daga yanzu wannan ɗan nan in akwai ɗa ko wannan cikin ba naka ba ne. Ko babu ma ciki, ce to yanzu shikenan kai yanzu ka tsira, dan inda bai yi wannan rantsuwar ba bulala nawa za mai? 80. To yanzu sai ita za a ƙyale ta? Yanzu nan shine bambancin mace da tsakanin mata da miji. A can in mutum ya ce ya ga wani ya yi zina, wannan kawai da ya ce shi ɗaya zartar da hukunci, ba a cewa da wance, ba a ce ka kawo ko wace ce. Kun gane? Shi kawai za a zartar da hukunci. Amma yanzu da tsakanin mata da miji, yanzu miji ya yi rantsuwa biyar ya fita, ita kuma me zai faru gare ta? Me Allah ce?
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Masha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yadra'u anhal azab, abin da zai tunkuɗe yi mata azaba, a yi mata haddi nan. Me haddin da za a yi mata jama'a? Bulala ne? A ina, jefe ta za a yi. Abinda kawai zai hana a jefe ta saboda ta mata aure ce already, an tashhada arba'a shahadatin billah, ita ma ta yi rantsuwa guda huɗu, innahu la minal kadhibina, cewa abin da yake jifarta da shi wallahi ƙarya shike. Ita kuma sai a ce zo, ta ce ta rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faɗa ƙarya ne. Kun ga can shi cewa abin da ya faɗa gaskiya ne. To ita kuma sai ta ce ta rantse da Allah wanda babu sarki sai shi, abin da wane mijin take zarginta wallahi ƙarya yake. Ta rantse da Allah har sau huɗu. Sai mai?
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Rantsuwa ta biyar ita kuma da za ta yi, ta ce anna ghadaballahi alaiha, hushin Allah ya tabbata a kanta, in kana mina sadiqina, in abin da mijinta yake zarginta da shi gaskiya ne. Shi ta ya cika ta da la'ana, nan ita kuma ta cika ta da mi? Fushin Allah. Wanda ya fi tsanani? Babu wanda yake da sauƙi. Aka ce dalilin da yasa ya cika ta da la'ana, saboda shi idan ya yi rantsuwa ɗin nan, abin da kawai ya tsira da shi shine bulala 80. Amma in aka tabbatar da hukunci akan ta, nata ya fi bala, idan ba bulala 80 ba ne, ita ranta zai fita.
Don haka la'anar tafi, duk da cewa hushin Allah ba sauƙi gare shi ba. Kun gane ko jama'a ko? An ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayan Hilal ibn Umayya ya rantse ya yi ta biyar, Annabi ya ce to a kira ta. Aka kira ta, ita ma aka ce ta ɗan tsaya kaɗan, sai ta yi tunani, tana son dai ta ce ba za ta yi rantsuwa ɗin ba, abin da ya faɗa gaskiya ne. Kawai sai wani kishi na wai kun san Laraba yadda suke da son kada su ba dangin su kunya, saboda in tabba dangin ta kunya har duniya ta tashi, su Laraba ba su son abin faɗi. Za a kama cewa ai cikin dangin ku akwai wani, akwai wance ta yi zina kaza kaza. Su Laraba ba su son abin faɗi. Dan shi ne shi Balarabe in yayi abin faɗi barin garin yake gaba ɗaya. Nan ne baƙar fata mutum ya yi duk bala'in duniya kuma ya kwana gidansu, duk bala'in da ake yi, amma shi Balarabe ba haka. Kai Larabawa saboda tsananin kishinsu kada a yi abin kunya, idan ma'ashi ta taso ya ga alamun ba ta jin magana, tana iya tafiya ta yi cikin shege, sai ya je da ita daji ya kashe ta, don kada ta yi cikin shege a zo a kama mai faɗi. Mun gani? Shine Allah ke cewa wa idhal mau'udatu su'ilat. To nan aka ce hatta ɗan ja da baya, sai ta yi tunanin za ta ja ma wai dangin ta faɗa, sai ta kawai ta dake, ta yi rantsuwa huɗu. Ta biyar ta ce hushin Allah ya tabbata a gare ta in abin da mijinta ke faɗa gaskiya ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku kun baranta daga hukuncin Allah, amma tabbas cikin ku akwai wanda yake ƙarya. A zahiri sun baranta, shi ba za a yi mai bulalolin ƙazafi ba, ita kuma ba za a mata, ba za a jefe ta ba, amma lallai akwai wanda yayi, akwai wanda ƙarya yake. A yanzu misali idan aka zo ana rikici tsakanin mutum biyu akan wannan handset, wani ya ce wannan nashi ne, wanda ya ce nashi ne, wanda ya rantse, wanda ya rantse, dole akwai makaraci ciki. Annabi ya ce wallahi akwai makaraci, don haka ku tafi daga yau wannan ɗa, wannan ciki, ‘yan ciki idan aka haife shi kada a jingina shi ga Hilal, ka a ce mai wani ɗan Hilal, a riƙa alaƙanta shi da uwar shi. Sannan kuma ka wanda ya sake, ka wanda ya ce mai ɗan zina, da yana yiwa Hilal ya yi ƙarya, yana yiwa, sorry, yes, ba gaskiya faɗa ba, sahabi ne radiyallahu anhu. To da aka yi haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwa ya ce a tafi, idan Annabi ya faɗi wasu siffofi, in har wannan ya zo ya faɗi siffofi irin na Hilal, ya ce in an gan shi da ƙafar shi abin nan shanyayya, wato wadda ba ta da ƙiba, da jikin shi babu ƙiba, da hannayen shi da mi da su, Annabi ya faɗi ya ce to lalle ɗan Hilal ne. In kuma an gani bayan shi da ƙiba da wuri kaza, ku duba mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai ba ɗan Hilalu ba ne, ɗan wanda ake zarginta da shi ne. Gaskiya suka faɗa, ai an san gaskiya ne, ba amma da karɓar shaidannunsu sai an tabbatar da masu gaskiya ne, amma ba su cika kwandishin ba. Mun gane ko? To yanzu mutum ne ya ce zai shiga university, an tabbatar da yana da ƙoƙari, kun gane jama'a, sannan yana da 5 credit da ake buƙata, sannan yana matuƙar son university ɗin ga zai iya karatun nan, an tabbata, amma kash bai yi JAMB ba, sai a bashi? Bai cika sharaɗi ba, amma abin nan, don haka ba a ce abin nan ba, amma bai da cika ta sharaɗi ba. Don haka haka za a suna ji suna gani za a yi musu bulala, za a bankare su a yi musu bulala 80. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ta rage ga mutum. Shi ne muka ce muku a tarihin musulunci ba a taɓa samun wannan ba. Mun gane jama'a ko? Allah ya sa mu gane. To, akwai ƙarin bayani ko tambaya? To, wa alaikum salam.
Suna ta cikawa na aure.
Wai da muka ce an ce babu aure sai sharaɗi uku sun shiga. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai azlin. Babu aure sai da wali da abin nan da sadaki da shaidannu guda biyu. To wani lokaci za a ce ga wali ga shaidannu, amma an ba da ita sadaka. Kamar ya an ba da ita sadaka? Babu wanda ko babanta bai ba da ita sadaka sai in ita ta ce ta yafe mashi sadakinta. Kun gane ko jama'a ko? Sai in ita ta ce ta yafe sadakinta, amma wannan sadaki nata ne ba na mahaifinta ba ne. Kuma sadaka da kaji ana cewa wani ne ake samu yana ya biya sadakinta. Kamar irin yanzu mace ta ƙi auruwa, ƙila budurwa ce ta kai shekara 40, 50. Kun gane ko? Sai a samu wani ya biya sadakinta minimum, mine minimum 20,000. Kun gane ko? To amma ba abin nan. Lalle idan aka ce wai babu sadaki, an yi aure amma babu sadaki, to aure bai zama ba, aure bai ba. Dole sai an yanka sadaki. Wannan in za ta yafe mai sai ta yafe mashi, ko kuma a bi bashi. Malaman Malikiya sun ce ana iya bin sadaki bashi har tsawon shekara 40. A yi aure, kun ga kila har ɗa ya girma, ya zo ya yi kasuwanci, ya shigo Abuja, ya je ya biya ma uba ne sadaki. Kun gane ko? Kun gane jama'a ko? To ana yin wannan. To amma don haka in ba bashi ba ko ta ce ta yafe, wannan ba a yadda da shi ba. Bismillah. Eh? Eh. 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 A wai mutum ne ake wa haddi, kamar jiya da muka abin nan, ana mace sai ya suma. Lalle za a jira shi ya tashi ya murmure, kun gane ko? Sannan a ci gaba. Ai ana iya dakatawa saboda wani dalili. Ko jiya mun faɗa, kila ana bulala ne, mai bulala ya zo yana ta shesheka, shi ma ya gaji, sai a samu wani maji ƙarfi shi ma ya zo ya ci gaba. Mun gane ko? To don haka shi ma in ya suma za a jira shi, in ya tashi sai a mashi, a ƙarasa mashi, amma ba a yafewa. Lalle sai an kai wannan bulala 100 in zina ne ko 80 na ƙazafi. Ta. Ko ‘yan kunne, Allah ya la'ance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya la'anci maza masu kama da kamanceceniya da mata, ya la'anci mata masu duk abin da aka sani mace kawai ke sa shi, namiji ya riƙa sa shi, Allah ya la'ance shi. Sannan duk abin da aka san mace kawai ke, namiji kawai ke sa shi, mace ta sa shi, ita ma Allah ya la'ance ta. Amma yanzu misali, yanzu zane ga al'adar malam Bahaushe ko al'adar Arewa, zane mace ke sa zane. To yanzu da za a samu namiji ya zo ya sa zane ya fito ya kama abin ga Arewa, shi ma sai mu ce Allah ya la'ance shi. Amma in misali Ibo ne, kun gane, kun ga su suna da al'adar maza su sa zane, shi wannan daidai yake, bai cikin la'anta Allah. Kun gane ko jama'a ko? Bai cikin me? La'anta Allah. Don haka sarƙa da ‘yan kunne mata ke sa shi, idan namiji ya sa shi ma Allah ya la'ance shi. Haka mace, haka namiji ya yi kitso, ya yi kitso. Mace aka sani da kitso. Yanzu irin wannan askin da ake yi, mutum sai haga abin nan. Kwanan baya na ga wani la'antacce, zakazanta da abin nan tsoraye kan shi. Wani ɗan keke napep ya ɗauke shi. Yace da ni ne ɗan keke napep ɗin nan, yana ji yana ganin cewa wallahi ba cewa ba ni ɗaukaka. Ce saboda me? Ce a wannan keke napep ɗin ba irin taku ce ba, ba ka son kuɗi ba ni so. Ai wanda yawa Allah ta'addanci yana da kyau ka nuna mashi fili da fili.
To don haka la'antacce ne. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu ina so in tambaye ku, kun tambaye ni wannan hukunci, kun ji hukuncin shari'a ko? To yanzu ina hukuncin macen da ta sa taggo da wando da riga na mijinta saboda aure ya yi daɗi, kawai ana zaune lafiya, kawai sai ta shiga ɗaki ta sawo taggo da wando da riga har da hulan mijinta. Ita ma tana cikin wannan la'anta. Saboda me? Gashi annabi ya ce Allah ya la'anci mata masu sa kayan maza. Yanzu ta sa taggo da wando da riga na mijinta har da hula. Me ya hujja ku? Tana ciki. Saboda me? Saboda wannan hadisi ko? Waye ce ba ta ciki to? Ba ta ciki. Me hujja ka? Kana da hadisi? Saboda me? Masha Allah. Wannan tsakanin mata da miji sai Allah. Mun gane ko? Ta iya ta sa taggo da wando da riga ta goya shi su yi gudu. Kun gane ko? Kai kan sai Allah. Allah ɗaya san abin da yake tsakaninsu. Kun gane ko? Wannan babu shari'a nan. Kun gane? Wannan mata da miji, shi kuma mata da miji wannan wani abu ne daban. Kun gane ko? Ko shi in ya ji daɗi da aure shi ma sai ya ɗauko zani ya eh? A kai kuma ai wannan kuma ya haita cikin ɗakin mijinta ta abin nan. Amma da yanzu irin abin nan abubuwan nan da ake social media irin Instagram da Twitter ɗin nan da me sunan guda? TikTok ɗin nan na banza. Yanzu da za ta yi TikTok ta zo ta saka, ta sa kayan mijinta ta zo ta saka a TikTok, ko ita la'anta Allah ta hauta. Saboda ba mijinta tawwa ba a cikin ɗaki. Kun gane ko? Ehen, ita duniya ta gwada ma, amma da mijinta tawwa ta sa abin nan, ta ce to ka gani na ma fi ka isa kayan nan. Wannan yayi, ana son wannan. Amma ta zo ta sa akan TikTok, ita ma la'anta Allah ta hauta. To tambaya ta ƙarshe. A sorry malam, ka ta ɗaga, to za mu ansa ɗaya, biyu, uku, shi ke sai mu tsaya a nan, lokaci ya tafi.
Misali yanzu a ce
Irin wannan wasa ko wasa ta shari'a, kun gane ko tana da limit. Kun gane jama'a ko? Tana da limit. Wasu ko irin wannan wasa kwaikwayo sun hana mutum ya koyi mace. Kuma kun san irin wannan ɗabi'un da mutum ke yi na wasa kwaikwayo, daga nan ne fa mutum ke lalacewa fa. Wani ya zama ɗan daudu. Don haka mata da miji kawai aka yadda mutum ta zo ta abin nan su yi wannan, ko ta sa kayan shi ko ya sa kayanta, don saboda ai an wuce ma kaya, ko ba haka ba, tsakaninta da shi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malam, ni nawa tambaya akan irin hatimin nan da ake karanta birthday, kamar hatimi Qur'ani, to za ga wani an ba shi akan ya cika.
Me? Eh. Eh.
Ya hukuncin wannan yake?
Hatimi?
Ayoyin Qur'ani, kamar misali ayatul kursi, za ga wani an ba shi akan ya cika aya.
Eh. Yana magana akan rubutu. Mun gane ko? Shin ya halatta ko bai halatta ba? Wannan saɓani ne tsakanin malamai, amma asar ya zo daga Ibn Abbas a ayar da ake karanta ake iya rubuta ma mace in tana naƙuda a rubuta mata ta sha. To kun ga wannan asar ne daga Ibn Abbas, dole a tabbatar da shi. Kun gane ko? Ehen. Don haka kada mutum ko da zai yi wannan, kada shi rubuta abin da ba aya ta Alƙur'ani ba. Kun gane ko jama'a ko? Kada shi rubuta abin da ba aya ta Alƙur'ani. Wannan saɓani ne tsakanin malamai, wanda ni da zaka tambaye ni zan cewa barin shi yafi. Kun gane? Dan ka'ida ta shari'a shine al-khuruju min al-khilafi aula. A ko da yaushe in akwai saɓani, to inda zaka fita tsakanin ya zama yanzu in hakka mutu baka sha wannan rubutu ba, jama'a, akwai abin da zai samun ka? To in ka sha, in ya zama kuma misali waɗanda suka ce ba za a sha ba su ne akan gaskiya, kaga kai laifi. Yanzu misali wani drinks ne ya zo, wannan drinks ɗin ana tunanin shin giya ne ko ba giya ba ne, na'am. Sai sorry, ku ɗan dakata saboda ba dakata kila ba zai isa ba ko? Zauna.
Kun gane ko jama'a? To don haka a kaga tunda akwai sauran drinks, sai ka sha su Pepsi, cola da mi da mi sauransu, wanga da ake abin nan naka ka hita daga saɓani, ko ba haka ba? To wannan kenan.